Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku ci gaba da yacca Sheikh Dr. Shatima Almiskin yake ƙara bankaɗo wasu manyan-manyan bidi'o'i wanda babban shehun Izala yake aikatawa, wa'anda wa'annan bidi'o'i yake magana cewa wa'annan bidi'o'in da yake a irin fahimtar 'yan Izala da bidi'a, irin yacce suka ɗauki bidi'a, to ashe kenan a fahimtarsu babban shehunsu Ibn Taimiyya babban ɗan bidi'a ne. Wannan karatu shine wajen halƙa ta biyar kenan da Sheikh Dr. Shatima yake gabatarwa, yake ci gaba da tona wasu manya-manyan asirai na wasu bidi'o'i da yake yi, wanda wa'anda ma ba Wahabiyya, Salafiyya, Izala ba da suke dangantawa bidi'a ba lallai ne ma suna aikata irin wa'annan bidi'o'in ba, don duk Annabi bai yi su ba da sauransu. Insha Allahu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Sheikh Dr. Shatima Almiskin a ji ci gaba da wannan karatu. Kafin nan, ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like, a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau 17 ga watan 4, 1444, sun yi daidai da 11 na watan 11, 2022. Darasinmu na biyar, darasi ne da yake gudana akan hanyoyi da makarantar Ibn Taymiyyah suke bi suke fassara Ƙur'ani. To, a darasi da suka shige mun yi bayanai game da yanayin ɗaukan ma'anoni na alfazai ta hanyoyi daban-daban, kamar yadda muka gabatar a karatuttuka da suka shige, cewar Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Bada'i'un al-Fawaid. A cikin wannan littafi yake cewa malaminsa Ibn Jinni ya ce: "Makastu burhatan idha warada alayya lafzun akhudhu ma'nahu min nafsi hurufihi wa min sifatiha wa jarsihi wa kayfiyati tarkibihi, ثم أكتشفه فإذا هو كما ظننته. وقال لي رحمه الله، أو فقال لي رحمه الله: هذا كثيرا ما يقع لي." Na kasance duk lokacin da nake so ko wani lafazi ya yi mun duhu, zan samo ma'anonin ko ma'anar wannan lafazin ta hanya da aka gina harfuffukan wannan lafazin, ko kuma ta hanyar siffofin wannan harfin lafazin, siffofin harfuka da wannan lafazin ya kunsa, ko ta hanyar ainihin yadda za a kira wannan lafazin. To, mun ƙaddamar da bayanai akan waɗannan abubuwa guda uku. Na huɗun ne ba mu ƙaddamar ba. Na huɗun shine zan ɗauki ma'anar lafazin ta hanyar ginin ainihin lafazin. To, ta hanyar ginin lafazin suna da hanyoyi guda huɗu da su Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya suke ɗaukawa suke fassara Alƙur'ani. Kamar yadda a cikin wannan littafin mun riga mun bayyana muku a cikin Bada'i'ul Fawaid cewa daga irin hanyoyi da suke bi suke san ma'anonin alfazai ta hanyar harfofi, mun riga mun yi bayanin su, har ma suna bayanin harfofi da Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya kaɗaita da sanin su, irin alif lam mim, alif lam ra, taha, tasin, qaf, nun da sauransu da sad. Sun yi ta bayanai. Haka kuma mun yi bayani na yanayin ɗaukan ma'anoni na alfazai ta hanyar siffofi na harfuffuka da ake ambatonsu ko ake amfani da su gurin ambatonsu, irin sad da sauransu, da kuma irin shiddarsu da kuma jahar ɗinsu da kuma khiffansu da sauransu. Haka kuma mun yi bayanin yanayin kiran harfuffukan, su ma hanya ce da suke ɗaukan ma'anonin ainihin wannan lafazin, kamar yadda bayanai muka yi su a farkon a zama da suka wuce. Yanzu fuska na huɗu da suke ɗaukan ma'anonin alfazai, wa kaifiyati tarkibihi. To, akan wannan fuskan muke. Duk da cewa dai muna so mu koma ga wannan, shine wannan bayanan gaba ɗaya da muka yi, muna ne bayani akan hanya biyar, ɗayan biyar. Akwai hanyoyi biyar da suke ɗaukan su gurin, suke bin su gurin fahimtar kalimomi ko harfofi da suka yi musu duhu a cikin Alkur'ani. To, a yau za mu ƙarasar da ainihin wannan hanya ta farkon, za mu shigo kuma hanya ta biyu, domin in mun ce za mu bi bayanan gaba ɗaya da maganganunsu game da irin tafsirai da suke yi wa ayoyin Alkur'ani da hadisan ma'aikin, mun ce za mu dawo da kowanne a lafazinsu, gaskiya bayanan za su yi yawa, saboda yawan Alkur'ani su ma ba su gushe ba, duk aya sai sun bi sun yi mata fassararsu daban da fassarar da malamai magabata suka yi shi. To, yanayin tarkibin lafazin shi ma hanya ce daga cikin hanyoyi da suke bi suke fassara Alkur'ani, kamar yadda shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi bayanin hakan a cikin Bada'i'ul Fawaid cewa: اعلم أن الأصل هو المعنى المفرد، وأن يكون اللفظ الدال عليه مفردا، لأن اللفظ قالب المعنى ولباسه يحتذي حذوه، والمناسبة الحقيقية معتبرة بين اللفظ والمعنى طولا وقصرا وخفة وثقلا وكثرة وقلة وحركة وسكونا وشدة ولينا. Aga wayannan duk siffofi ne in lafazi ya ɗauki ɗaya daga cikinsu, za su nuna wannan siffofin, su za su nuna ma'anar wannan lafazin a faɗinsu. Sai ya ce: fa in kana al-ma'na mufradan afradu lafza, wa in kana murakkaban rakkabu lafza, wa in kana tawilan tawwaluhu kal ashannaq. Sai ya ce: fanzur ila tuli hadha al-lafz li tuli ma'nah, wanzur ila lafz buhtur وما فيه من الضم والاجتماع لما كان مسماه القصير المجتمع الخلقي، وكذلك لفظة الحديد والحجر والشدة والقوة ونحوها تجد في ألفاظها ما يناسب مسمياتها. وكذلك لفظ الحركة والسكون مناسبتهما لمسمياتها معلومة بالحس. وكذلك لفظ الدوران والنزوان والغليان، وبابه في لفظها من تتابع الحركة ما يدل على تتابع حركة مسمياتها. وكذلك الدجال والجراح والقصار والضراب والأفاك في تكرار الحرف المضاعف، منها ما يدل على تكرار المعنى. وكذلك الغضبان والظمآن والحيران، بابه صيغ على هذا البناء الذي يتسع النطق به ويمتلئ الفم بلفظه لامتلاء حامله من هذه المعاني. فكان الغضبان الممتلئ غضبا الذي قد اتسع غضبه حتى ملأ قلبه وجوارحه، وكذلك بقيتها. Wannan bayanin da yana yi ne game da kalimomi. In kalimar tana da dogo, to ma'anar ma tana da dogo. In kalimar ba ta da tsayi, ma'anar ma ba ta da tsayi. In kalimar tana da muni, ma'anar ma tana da muni. In kalimar tana da kyau, ma'anar ma tana da kyau. To a hakan dai suke ɗaukan fassarori na alfazai, har ma yake cewa a ƙarshe, wala yattasi'u al-maqamu li basti hadha. Mazauni dai ba zai ba mu dama mu bayyana dukkan wayannan abwabai ba, fa innahu yatulu wa yadikku jiddan, sabida zai tsawaita, bayanai za su tsawaita, hatta taska'a anhu aktharu al-afhami wa tambu anhu lilatafati. Domin sabida kasancewar wannan hanya hanya ce ta sirri, fahimtar yawancin mutane ba za ta kai, za ta gaji da saninsu. Domin me? Ya ce fa innahu yansha'u min jawharil harfi tara, wa taratan min sifatihi, wa taratan min iqtiranihi bima yunasibuhu, wa min takarrurihi, wa min harakatihi wa sukunihi, wa min taqdimihi wa ta'khirihi, wa min ithbatihi wa hadfihi, wa min qalbihi wa i'lalihi, ila ghairi dhalika min almuwazanati بين الحركات وتعديل الحروف وتوخي المشاكلة والمخالفة والخفة والثقل والفصل والوصل. A gani wayannan duk sifofin su suke nuna ma'anar lafazin. Sai ya ce wa hadha babun yaqumu min tatabbu'ihi sifrun dakhmun wa asa Allahu an yusa'ida ala ibrazi. Wannan in mun ce za mu yi bayanin sa, shi Ibnu Qayyim yake faɗa, gaskiya za a yi littattafai da dama. Kuma sai har ya ce wa ra'aitu li shaykhina Ibn Taymiyyah fihi fahman ajiban wa kana idan ba'atha fihi ata bi kulli gariba. Ibn Taymiyyah kam in ya shigo wannan fannin sai ka ga ya dawo da abubuwa na ban mamaki, ya dawo da abubuwa na ban mamaki. Saboda me? Saboda wannan fannin fannin su ne na su kadai, na sanin ainihin ma'anonin harfofi ko alfazai na Alkur'ani ko na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Musamman shi Ibnu Taymiyya, shi kam dama yayi ire-iren bayanan nan a cikin fatawoyinsa, musamman Majmu'ul Fatawa. Akwai ayoyi da dama da yake fassara su ta hanyar nan, musamman in ka shigo cikin zai ambaci aya da take cewa alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadaynahu najdain. Ibn Taymiya ya ce me? Zakara al-lisana wa shafatain li'annahuma al-udwan an-natiqan. Anan an ambaci ash-shafatain da kuma harce, saboda su ne abun magana a jikin mutum. Sai ya ce me? Fa amma al-hawa wal halq wan nita' wal lahawat wal asnan. Amma dai sauran abubuwa da suka shafe su, irin harsuna da murya da iskan da ake fitarwa, wayannan ya ce fahiya muttasila, harakatu ba'dha murtabita bi harakati al-ba'd bi manzilati ghayriha min ajza'i al-hanak. Suna maimakon abubuwa ne wayanda suke taimakawa musu, ma'ana suke musu taimako. Amma Wa amma lisanu wa shafatan, shi harce da kuma baki, fa munfasila, su sun rabu, ma'ana sun fito daban da wayannan abubuwan. Sai ya ce summa shafatan, amma dai shi shafatan ɗin nan, lamma kana an-nihaya, da yake su ne mataki na ƙarshe, hamala al-huruf al-jawami'a, daga nan suka ɗauki harfofi wayanda suke ɗauke da yawancin siffofin harfuka. Sai ya ce misali, in kana so ka kira alba'u, sai ka haɗa da baki guda biyu, ma'ana ashafatan, alfa'u wal mimu wal wawu da sauransu. Wayannan harfuffukan ba za ka kira su ba sai ka haɗa da baki gaba ɗaya, ashafatan. Sai ya koma yi maka bayanin da cewa falba'u wal fa'u harfani sababiyyani, fatufidu alba'u al-ilsaqa was sababa wal fa'u at-ta'qiba was sababa. Fa'u da ba'u harfofi ne da suke ba da ma'anan sababi. To duk lokacin da sun kasance hakan, to fabil asbabi tujma'ul umuru ba'daha bi ba'd. A gani da yake shi ba'u ba'u sababiyya ne, a gani to su ne sababin tara dukkan harfuffuka. Sai ya ce wa ammal mim wal waw, su ma dai sai ka hada da baki gaba ɗaya kafin ka kira su, amma kasancewar su haka, falahumal jam'u wal ihata, a nan ne aka ba su ma'anar jam'i da ihata, za su tattara komai, duk siffofi na harfufuka. Sai ya ce walamma kanat an-nunu qariba min al-fiha fahiya anfiya, ju'ilat li jam'i al-muannath li'annahu duna jam'i al-mudhakkari, wa thanna al-'aynayn wash-shafatayn li'anna al-'aynayn huma rabi'atu al-qalbi, wa laysa min al-a'dha'i عضو أشد ارتباطا بالقلب من العينين، ولهذا جمع بينهما في قوله ونقلب أفئدتهم وأبصارهم، وقوله تتقلب فيه القلوب والأبصار، وقوله وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر، وقوله قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. Yace wai sabida kasancewarsu su wayannan harfofin su ne mataki na ƙarshe na baki, kasantuwar hakan su shi yasa ake haɗa musu yawancin harfuka, yawancin abin da suka shafi mazaunin, yawancin abin da suka shafi harce da kuma baki. To su kasancewar su hakan ya zamanto ashafatani da allisan ɗin sun tattara dukkan ma'anonin harfuffuka, kamar yadda Ƙur'ani yake tara, yake haɗa su guri ɗaya. Anan alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain, ya haɗa su ne ba dan komai ba, saboda Ibnu Taymiyyah ya ce li'anna kilayhima lahu nazar, shi ainihin zuciya da kuma ido gaba ɗayansu suna da madubinsu, ma'ana suna kallon abin da ya dace da su. Sai ya ce fa nazarul qalbi zahiru bil ainain, madubin zuciya na zahiri idanuwa, madubin zuciya na batini shi zuciyar. Kuma ya ce wa kadhalika lisan, haka harce, huwa dhakar, shi kuma namiji ne, wa shafatani, amma shafatan ɗin su kuma untha, su kuma na mace ne. Sai ya ce me, ka duba in ka ce Allahumma, Ibnu Taymiyyah yake bayanin hakan, ya ce wa ja'atil mimu fi Allahumma ɗin nan ish'aran li jam'il asma, domin dan ya tattara dukkan sunaye, domin akwai mimu a cikin, an ce mimu ƙarshen kira kenan, duk harfi dai zai ƙarshen sa dai baki ne ko? To bakin ma an rufe shi a gurin ambaton mimu. Mimu ba za ka ce mim ba, sai ka rufe baki. To kasancewar haka, wa dhalika li anna harfa ash-shafahi lamma kana jami'an lil quwwati min mabda'i makharij al-huruf ila muntahahu bimanzilati al-khatim al-akhir alladhi hawa ma fi al-mutaqaddim wa ziyada, kana jami'an liquwa al-huruf wa jami'an lil asma'i mudhhariha wa mudmariha wa jami'an bayna al-mufradat wal jumal. Sai Ibnu Qayyim shi ma ya ƙarfafa wannan maganan da cewa a cikin Bada'i'ul Fawaid cewa al-hikmatu fi wujudil alif fi awwali Allah أنها من أقصى مخارج الصوت قريبا من القلب الذي هو محل المعرفة، ثم الهاء في آخره مخرجها من هناك أيضا، لأن المبدأ منه والمعاد إليه والإعادة أهون من الابتداء، وكذلك لفظ الهاء أهون من لفظ الهمزة. Wayannan bayanan gaba ɗaya mun riga mun yi su a makon da ya shige. To yanzu kaifiyatu tarkib ɗin, shin sun fassara wayansu ayoyi ne a wannan hanyar? Eh, akwai, sun fassara ayoyi da dama. Zan ba da aya ɗaya a babin misali. Ayan da take cewa fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Miftahu Dari Sa'ada yake ce mana: ta'ammal al-hikma fi irsalillahi li ibni Adam al-ghurab al-mu'dhina ismuhu bi ghurbati al-qatil min akhi. Abinda yasa aka aiko masa da gurab, ba aiko masa da wani tsuntsu ba daban, illa gurab. Me yasa ya ce bi gurbatil qatil min akhi? A gani an ɗauke shi ne daga suna, saboda shi wanda ya kashe ɗan uwansa daga cikin ƴaƴan Annabi Adam ɗin ya kaɗaita daga ɗan uwansa, aka ce aka aiko masa da gurab. Dama gurab lafazi ne daga garib, garib kuma lafazi ne daga gurba, al-gurba al-wahsha, kaɗaita ake nufi. To wanda ya kashe ɗan uwansa ya kaɗaita, ya zama shi kaɗai. To shi yasa aka ga ainihin tsuntsu da yake ɗauke da wannan sunar aka aiko mishi. Fa ba sallahu ghuraban min al-ghurba, ya ce sabida bi gurbatil qatil min akhi wa gurbatihi huwa min rahmatillah wa gurbatihi min abihi wa ahli wastihashihi minhum wastihashihim minhu. Wannan shine dalilin da yasa aka aiko mishi wannan tsuntsun kenan. Na ɗaya ya ce kuma wa huwa min at-tuyuri allati tanfiru minha al-insu wa min na'iqiha wa tastawhishu biha. Shi kuma al-ghurab yana cikin tsuntsaye da ba su haɗa da mutane, ba su haɗuwa da mutane, kuma mutane ma ba su so su haɗu da su. Sai ya ce fa arsalallahu mithla hadha at-ta'ir hatta sara kal muallim lahu wal ustad. Allah ya kuma sa da al-ghurab dan ya zamanto masa malami, ya koyar masa yadda zai binne dan uwansa. Wa sara bi manzilati al-muta'allim al-mustadil, shi kuma ya zamanto masa almajiri da zai ɗauki ilimi a gurinsa na binne dan uwansa. Sai ya ce wala tunkir hikmata hadha al-babi wa irtibat al-musammayati fihi bi asma'iha, kar kai inkarin wannan fassara. Wa kad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza ba'astum baridan fab'athuhu hasana al-ismi hasana al-wajhi. Ya dawo da hadisan nan sai ya ce wa hadha babun latiful manza, wannan babi ne yana da nauyin fahimtan gaske. Sai ya ce shadidul munasaba bainal asma'i wal musammayat wa musammayat, akwai munasaba tsakanin ainihin suna da wanda za a kira shi. Misali tsuntsun nan aka kira shi da gurab, saboda me? Saboda shi baya tarayya da mutane. Shi wanda ya kashe dan uwansa shi kuma aka aiko mishi da gurab, saboda halin da yayi hali ne na kunci wanda zai sa shi cikin halin kadaituwa. Shi yasa aka kira shi, aka aiko mishi da ainihin al-gurab. Sai ya ƙara bayanin da cewa wa ma wula'a an-nasu qadiman wa hadithan bi na'iq al-gurab wa istidlalihim bihi 'ala al-bayn wal iqtirab. Shi yasa duk lokacin da aka ce al-gurab tsuntsu ne da baya tarayya da mutane, mutane kuma sun tsine shi, ba su a tarayya da shi. Yace sai kuma ya ƙara wani fahimta daban, ya ce fa ka'annahu suratu ta'irihi alladhi alzamahu fi 'unuqihi wa tara anhu fi 'amalihi. Ana mana wannan, ana nuna mana a cikin wannan cewa alama ce ta tsuntsun da za a haɗa mishi ranar gobe kiyama, inda Allah madaukakin sarki yake ce mana wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. To wa wani malami ya gaya masa cewa a ranar kiyaman tsuntsu ake haɗawa mutane? A nan ɗin ta'ir ɗin tsuntsu ake so? Ba tsuntsun ba ne ake so, ayyuka ake buƙata. Kai kuma ka ɗauki tsuntsu al-gurab ka je ka haɗa wa ɗan adam. Bayan ka haɗa mishi ba baka bar shi ba, sai da ka kai shi lahira ka haɗa shi da wannan tsuntsun, ka ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu ɗin ma shi ake nufi. Sai ya ce kuma wai wala tadhunnanna أن إرسال الغراب وقع اتفاقا خاليا من الحكمة، فإنه إذا خفي عليك وجه الحكمة فلا تنكرها، واعلم أن خفاءها من لطفها وشرفها، ولله تعالى فيما يخفى وجه الحكمة فيه على البشر الحكم الباهرة المتضمنة للغايات المحمودة. Wannan haka ne, an sani dama, wannan sananne ne, amma ka bayyana su hakan shine abin da muke so mu samo dalili a kai. To, yadda ya ɗauki wannan ma'anar, a gani abun mamaki ne ƙwarai da gaske, amma hukuncin za mu maida shi zuwa gare shi, za mu maida hukuncin zuwa shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya ɗin. Shi kuma me ya faɗi akan waɗanda suke fassara Qur'ani a ire-iren fassarar nan, su ma za su shi kansa da dai yi wa kansa hukuncin ta fassarar da yayi wa Alƙur'ani. Hakika in uwa, mu ba ma inkarin fahimta, ba ma inkarin fahimta, kamar yadda shi kansa bai yi inkarin fahimta ba, kamar yadda a cikin al-i'lam, i'lamul muwaqqi'in, yake faɗa cewa al-maqsudu tafawutun nasi fi maratibil fahmi fi nusus. Gaskiya hakika mutane sun bambanta gurin fahimtar nasosin Alqur'ani da sunnan ma'aiki. Sai ya ce wa inna minhum man yafhamu min al-ayati hukman aw hukmain. Daga cikin su akwai wayanda suke fahimtan hukunci guda, daga cikin su akwai wayanda suke fahimtan hukunci guda biyu. Sai ya ce wa minhum man yafhamu minha salasa, wa minhum man yafhamu minha asharata ahkam. Daga cikin mutane akwai wayanda suke fahimtan hukunci guda 10, aw akthar, aw fiye da haka. A cikin har yanzu kuma cikin Miftahu Dari Sa'ada ya sake maimaita wannan maganan, yake cewa annasu mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut, فرب شخص يفهم من النص حكما أو حكمين ويفهم منه الآخر 100 حكم أو 200. Daga hukunci ɗaya wani zai fahimci ɗaya, wani biyu, wani 10, wani fiye da 10, wani 100, wani fiye da 100, zuwa har 200. To ka gani yanzu in mun ce maka wayannan fahimtan gaba ɗaya ba fahimta ce ta ilimi ba, to waye za su zama makaryata? Shi mai faɗin hakan shi zai zama makaryaci. Saboda me? Saboda kai zahirin ayan kawai ka sani. Yanzu shi kuma ya ce zai yiwu a fahimci hukunce-hukunce zuwa 200 a cikin aya ɗaya, kuma zai yiwu kuma wa'annan hukunce-hukuncen sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, atba'i tabi'in ba su san shi ba. To kenan wayannan malamai da suka faɗi hakan ƙarairayi suka yi, ko kuma a fahimtan dai gaskiya ne, sai dai kawai in ya zama to na Tijjaniya ba za a yadda ba, na Izala za a yadda. To a cikin kuma Madarijus Salikin ya sake maimaita wannan maganan, yake cewa alfahmu anillahi unwanu siddiqiyya wa manshurul wilayati nabawiyya, wa fihi tafawatat maratibul ulama'i hatta udda alfun biwahid. Da fahimtar ne fa ake bambanta tsakanin girman malamai, ya zamanto malami ɗaya zai fi daraja akan malamai 1000. Sabida me? Sabida fahimta. Wa ya faɗa? Ibnu Qayyim al-Jawziya. Kuma ya ƙara da cewa cikin Madarij Salikin ya ambaci maganan Abi Sayyidina Umar da ya rubuta shi zuwa Abi Musa al-Ash'ari, yake ce masa al-fahm al-fahm fi ma udliya ilayka. Sai ya bayyana wannan ma'anar, yace fal fahmu ni'matu min Allah ala 'abdihi wa nurun yaqdhifuhu Allah fi qalbihi ya'rifu bihi wa yudriku ma la yudrikuhu ghayruhu wa la ya'rifuhu fayafhamu ma la yafhamuhu ghayruhu ma'a istiwa'ihima fi hifdhihi wa fahmi asli ma'na. Zai yi mutane biyu su fahimci lafazi ɗaya kuma su kiyaye shi, amma ɗayan ya zamanto ya fi shi fahimtan wannan aya. An yadda kuma zahirin lafazin baya nuna abin da shi ya fahimta, zahirin lafzin baya nuna abin da shi ya fahimta. Hakan kuma zai yi ya faru ko a cikin sahabbai. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ya tabbatar da hakan, har malaminsa Ibnu Taymiyyah shi ma ya tabbatar a cikin, ka shigo cikin fatawansa da ya ambaci hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, illa fahman u'tiyahu rajulun salih aw rajulun mu'min, sai ya ce akhbara anna al-fahma fihi mukhtalifun fil umma wal fahmu akhassu min al-ilm. A wani gurin kuma da ya ambaci hadisin ya ce dalalatun nususi kad takunu khafiyya fa khassa Allah bi fahmihinna ba'd an-nas kama qala Ali.
A wani gurin kuma ya sake ambaton hadisin yake cewa la raiba anna Allah yaftahu ala qulubi awliyaihi almuttaqina wa ibadihi as-salihin بسبب طهارة قلوبهم مما يكره واتباعهم ما يحبه ما لا يفتح به على غيرهم كما قال علي. A gani sai ya ambaci tabakar mutane da za su fahimci fahimta daban-daban cikin nassosin Alkur'ani. Ya fara da sahabbai, ya girmama su, ya ba su haƙƙinsu, ya ce su ne tabaka ta farko. Ibnu Taymiyan kenan. Ya ce fa hadhihi tabaqa min as-sahaba, yani min as-sahaba, ya ce kana laha quwwatu al-hifz wal fahmi fi ad-din wal basari wat ta'wil, ففجرت من النصوص أنهار العلوم واستنبطت منها كنوزها ورزقت فيها فهما خاصا كما قال علي ابن أبي طالب. Yana nufin إلا فهما أعطيه رجل صالح. Sai ya ce فهذا الفهم هو بمنزلة الكلأ والعشب الكثير. Yana nufin hadisi na Abi Musa al-Ash'ari da ke cikin Sahih Bukhari, مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكانت طائفة منها طيبة نقية قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير. Hadisin ne yake nufi. Shi kuma almajirin sai ya koma shi ma ya kasa mutanen dangane da wannan hadisin zuwa kashi huɗu, yake cewa qassama alhadisu nasa ila salasati aqsam, aw zuwa kashi biyar, uku kenan. Yace bi hasabi qabulihim wa isti'dadihim li hifdhihi wa fahmi ma'anihi wa istinbat ahkamihi wa istikhraj hikamihi wa fawaidihi, kamar yadda muka yi bayanin nan a zama da ya shige. Sai ya ce daga cikin mutanen kashi ukun, na ɗayan, ahaduha, ɗayansu shine ahlul hifzi wal fahmi alladhina hafizuhu wa aqaluhu wa fahimu ma'anihi wastanbatu wujuha al ahkami wal hikami wal fawaid minhu, ila an qala hadha huwa al fahmu fihi wal ma'rifatu wal istinbat, ila an qala fa hadha masalu al huffaz al fuqaha'i ahli ar riwayati wad diraya. Kaga ya fitar da kashi na farkon kenan, sai kuma kashi na biyun ya ce ahlul hifz alladhina ruziqu hifdhahu wa naqlahu wa dabtahu wa lam yurzaqu تفقها في معانيه ولا استنباطا ولا استخراجا لوجوه الحكم والفوائد منه، فهم بمنزلة من يقرأ القرآن ويحفظه ويراعي حروفه وإعرابه ولم يرزق فيه فهما خاصا عن الله كما قال علي. Ka gani kashi na biyun kenan. Sai ya ce fa ha'ula'i, kashi na biyu ɗin nan, ɗaya da na biyu ɗin, humus su'ada, ya ce wa hum arfa'u daraja wa a'la ajra, zalika fadlullah. Sai ya shigo kuma cikin kashi na uku, ya ce القسم الثالث لا نصيب لهم منه لا حفظا ولا فهما ولا رواية ولا دراية، وهؤلاء هم الأشقياء. والقسمان الأولان اشتركا في العلم والتعليم كل بحسب ما قبله ووصل إليه، والقسم الثالث لا علم ولا تعليم. To, su wayanda ba su da ilimin kuma ba su neman ilimin kuma ba su bukatan su samu ilimin, su ne irin wayansu mutane da kuke gansu a cikin social media, duk malamai da suke bayani, su dai ba su san ma koma me ba, ka je harfi ɗaya ba su iya karanta ba, amma dai su iya dai aikin da aka ba su su ne su shigo cikin social media su zagi duk malamin da bai yi musu ba, da sunan wai abin da malami yake faɗa ba daidai ba ne. To Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce wa haula'i sharrun min al-an'am wa hum waqudun nar, su ne itatuwan wuta kawai na lahira. Wayannan ba su nan, ba su ba ilimin ba, ba kuma karatun ba, su ba malaman ba, ba almajiran ba, su dai iya aikin da aka ba su su ne su zagi malaman. A gani to ire-iren su kuna ganin su a social media, su ne kawai. Wallahi sharrun min al-an'am wa hum waqudun nar. A maimakon in baka sani baka wuce, sai kawai a baka data kawai kana zagin malami baka san abin da yake faɗa ba. Eh? Iya fa aikin da aka ba su. To, shi yasa na dawo da wayannan bayanan ne saboda in tabbatar muku cewa ba ma inkarin fahimtar da Allah yake bawa bayinsa. Wayannan fassaran da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya yi su, fahimta ce in ya ɗauke shi a matsayin fahimta. Fahimta ce Allah ya ba su. Haka ne? Kuma ba mu yi niyyan mu bayyana ire-iren nan nasu abubuwan nan a matsayin ba su da kyau ba.
Iya dai wa'yansu halaye ne na wa'yansu mutane suka samu, da suka cika baki da cewa fahimtar magabata, fahimtar magabata, duk wanda ba haka yake ba ɗan bid'a ne, mushriki ne, bai san abin da yake yi ba. Shi yasa muka dawo musu da wa'annan bayanan dan su fahimci cewa fa a'a, makarantansu yafi kowace makaranta fassara Qur'ani da ra'ayi. Duk ayoyi na Qur'ani 6,100 kaza ɗin nan sun yi masa fassaran da ma'aiki da kansa bai sani. Ina da su. Aya ɗaya da suka fassara, na ce in zaunar da kai in ce maka ka fassara wannan fassaran, za ka iya dawo mun da dalili? Ba ka yi sa ba. Ka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa gaba ɗaya, ba za ka samu hujjan fassaran nan. In zan rubuta tafsirinsu na fassara Alƙur'ani da ba a sani ba, duk duniyar musulunci ba su sani ba, zan tara su. To me yasa suka yi hakan? Sabida me yasa suka yi hakan? Saboda su amfanar da wayansu mutane ne cikin malamai. Cikin malamai suke so su amfanar, ba cikin jahilai ba. Yanzu bayanan nan da nake yi fa bayani ne na malamai, ba bayani ne na jahilai ba. Na san cewa bayanan nan na malamai ne, amma saboda su suna ƙoƙarin su cewa malamai ƴan uwansu ƴan bid'a, ƴan shirka, kaza kaza, saboda wayansu fahimta. Misali, a ɗauki ayan "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi", a fassara shi da farin ciki da samun ma'aiki. Sai su ce wannan fassara sahabbai ba su sani ba, kaza ba su sani ba, tabi'ai ba su sani ba, malamai babu wanda ya fassara ayan nan kaza. To shi yasa muka dawo musu da wa'annan bayanan. Duk Qur'ani fa sun yi masa ire-iren fassaran nan, amma sun yi hakan ne ba dan su sabawa magabata ba, a'a, sun yi hakan dan su amfanar da wa'yansu malamai, wayansu malamai. Amma kasancewar su sun maida abin wani abu, muka ce musu to su ma su dawo mana da asalin fassaran da suka yi. A gani mun kure su, ba za su yi ba, kuma mun ajiye su, ba su isa ba, ba su isa su ba mu dalilin ire-iren fassaran nan ba, kuma ba za su iya ba. To, sabida ire-iren fassaran nan da suke yi wa Alkur'ani aka samu matsala. Kaga su makarantan Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim al-Jawziyya makaranta ce wanda take da wajihi biyu. Wajihi na farkon sun tafi a zahirin hankalin ɗin izala na yau. Wajihi na biyun kuma sun tafi a yadda malaman suke tafiyar da al'amura. Ka gani, daman za ka koyar, ka koyar a yanayin mutane. In ka samu jahilai na ƙarshe, su ma suna da matsayin koyarwarsu. In ka samu na tsakiyan, su ma suna da matsayinsu. In ka samu na sama, su ma suna da matsayinsu. Misali, yanzu bari in gaya muku misali. Misalin irin koyarwar Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Suna koyar da wayansu abubuwa, amma wayannan abubuwan shirka ne zahiri a gurin suwa? A gurin su yan izala. Shirka ne zahiri. Har yanzu kuma suna ce shirka ɗin. Amma kuma wata koyarwa ce a makarantar Ibn Taymiyyah. Kuma sun yi ittifaki wannan yana da kyau. Ittifaki nake gaya maka. Bari in dawo muka da misalan sabida ku gane, sabida ku gane. Daga cikin ire-iren koyarwan, in ka shigo cikin Bada'i'ul Fawaid, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya dawo da bayanan malamai na faɗin wayansu mutane masu tawassuli da suke cewa "Allahumma inni as'aluka bisirri alladhi bainaka wa baina fulan." Sai kuma magana ya shigo tsakanin Abu Ya'la da kuma Ibn al-Jawzi. Abu Ya'la shi yayi inkarin faɗin hakan. Sai Ibn al-Jawzi kuma shi ya ce ai mai faɗin innama ya'ni al-mutawassilu bi dhalika al-ibadat al-mastura 'an al-khalq. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka shigo cikin Bada'i'ul Fawaid, misali Ahmad ibn Hanbal, ai imamu ahli sunna wal jama'a ne. Ahmad ibn Hanbal an tambaye shi, an yi rubutu aka kai mishi wasiƙa, an tambaye shi cewa in an je makabarta ziyara, Za a zauna a yi addu'a ko za a tsaya a yi addu'a? Abu Talib shi yake faɗa cewa ya kamata mu karanta lafazin, saboda ‘yan izalan za su ce, "To ya karanta mu ji mana." Haka suke cewa. To bari ka ji cikin Bada'i'ul Fawa'idi na Ibn Qayyim al-Jawziya, Abu Talib shi ya rubuta zuwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa as'aluhu an za'iril qabri yaqifu qa'iman aw yajlisu fayad'u. Zai tsaya yayi addu'a ko zai zauna yayi addu'a? Kaji malamai suka ce arju Allah ya kuna bihi ba'as, kowanne in yayi babu matsala. Ka gani yanzu wannan imami ne na sunna, Ahmad ibn Hanbal bai ce masa dole fa sai ka tsaya ba, amma yanzu sa mutane ake yi na cewa sai an tsaya dole. Haka ne? To na biyu, a cikin Bada'i'ul Fawaid ɗin kuma Ibn Hani shi da kansa ya tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa mutum ne ya mutu ya bar wasiya anil mayyit yusi an yudfana fi darihi, ya bar wasiya a binne shi a cikin gidansa. Imam Ahmad ibn Hanbal me ya ce? Yace a yudfanu fi maqabiril muslimin, a kai shi makabartan musulmai. Wa in dufina fi darihi, in an binne shi a gidansa, adarra bil waratha, a gani magada za su cutu. Wal maqabiru ma'al muslimin a'jabu ilayya, a kai shi makabartan musulmai shi na fi so. Ka gani maganarsa, ja amsan zaka duba. Me yasa yake? Saboda zai cutar da magada. Ba wai dan shirka ba ne fa, bai ce an binne a gida za a bauta mishi ba, a binne a gida haramun ne ba, a cewa yayi kada a cutar da magada, dukiyansu ne. In kuma an binne shi, ka gani an cutar da su, don haka kai shi makabarta. Ka gani, to su kuma haka suke? Ba haka fassara suke yi ba. Sai kuma aka tambaye shi akan ya mutum zai iya yi aiki na alkhairi, yayi irin ko sadaka ko kuma menene, ya aika wa mahaifinsa da ya rasu, ya ce almayyitu yasulu ilaihi kullu shay'in min alkhair. In mamaci ne, duk alkhairi, aikin alkhairi da kai zai iso mishi. Sai kuma aka sake tambayansa a cikin fa ɗansa Abdullahi yake tambayansa cewa shin mutum in yayi addu'a zai amsa fuskansa? Ya ce arju Allah ya kuna bihi ba'as, ina gaba wannan babu damuwa, saboda Hassanul Basri in yayi addu'a yana shafe fuskansa. Aka tambaye shi kuma akan raka'a guda biyu da ake yi a bayan, a kafin magariba. Yace a hadisan yin wannan raka'an suna da kyau, daga ma'aiki an rawaice su daga sahabbai, daga tabi'ai, amma wanda ya so yayi, ni dai kam so ɗaya kawai na yi, saboda na ga yawancin malamai ba su yi, ni ma na bari. Na gani ma abin yanzu, amma kana ganin su sun dami mutane. Haka ne? Wayannan su ne fa malamai da ya kamata su koyi sunna daga gurin su. Ga kuma batun sa laya. A cikin Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya ce na yi rashin lafiya, aka rubuta mun a cikin takarda: Bismillahir Rahmanir Rahim, bismillahi wa billahi wa Muhammadur Rasulullah, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-aktharin. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، أشفي صاحب هذا الكتاب بحولك وقوتك وجبروتك، إله الحق، آمين. Aka rubuta mun shi a takarda, na sa shi. Wannan kuma a gurin su shi me shirka ne. Gurin shan rubutu kuma a cikin littafin nan Bada'i'ul Fawaid, Ibnu Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal ya nakalci daga mahaifinsa cewa yuktabu lil mar'ati idza asra alaiha alwilada, mace in ta samu matsala gurin haifuwa za a rubuta wayannan abubuwan a cikin allo ko kuma wani kwano. Yace la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, thumma tusqa, sai a bata ta sha, wa yundahu bima baqiya, abin da ya rage sai ta shafa jikinta ba tare da al'auranta ba. A gani wannan shan rubutu ne, amma a gurin su me? Shirka ne. Wayannan kuma su ne limaman sunna. Ga Ibnu Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, a cikin aka tambaye shi akan carbi, ya ce me? Addu tasbih bil asabi'i sunna, ai addu'a hannu sunna ce. Wa amma adduhu bin nawa wal hasa wa nahwi dhalika fa hasan. Amma ai da carbi shi kuma yana da kyau, domin wa kana min as-sahabati man yaf'alu dhalik, a cikin sahabbai akwai masu carbi. Wa qadara annabi ihda ummatil mu'minina yusabbihu bil hasa, ma'aiki da kansa ya ga matarsa tana addu'a da carbi, wa aqarraha ala dhalika, kuma ya barta ya ganta a hakan. Wa ruya abahu anna Aba Huraira kana yusabbihu bihi, ga Abu Huraira yana da carbi. Wa ya ba da wannan amsan? Ibnu Taymiyyah ne yake ba da wannan amsan. Amma daga cikin malaman Izala akwai malamin da mai ya ce daga India aka ɗauko, daga India, saboda ya ƙara ƙarfin cewa kafirci ne. To su Abu Hurairan daga India su ma suka samu? Eh? To shi Ibnu Taymiyyah da ya ce wa amma adduhu bin nawa wal hasa fa hasanun din, kuma aikin ɗan Indiyan din ne zai je mana fa hasan. Da ya ce mana akwai daga cikin sahabbai wayanda suke riƙe da carbi, to su ma ɗan Indiyan ne? Eh? Ire-iren koyarwar da suke yi wa mutane fa. Sai kuma ga kuma batun ba kuma ga kuma batun abin nan, hailala da ake wa mamaci. Aka tambayi Ibnu Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa, in mutum yayi wa mamacinsa hailala 70,000, 70,000, shin zai amfane shi? Sai ya ce idza hallala hakaza 70,000 aw aksara aw aqalla wa ahdahu ilayhi nafa'ahu Allahu bidhalik, walaysa dhalika hadisan hasanan wala sahihan. Wannan ba hadisi ba ne, babu wani hadisi da'ifi ko hadisi hasan akan wannan al'amari. Amma in ya zauna yayi hailala la ilaha illallah, la ilaha illallah 70,000, ya ce Allah ka kai wa mamaci kaza, zai amfane shi. Wa ya faɗa? Ibnu Taymiyyah. Ga sadaka kuma da ake yi wa mamaci, shi ma a cikin Miftahu Daris Sa'ada ana yi, kuma musamman al-Imam Suyuti a cikin Alhawi, a cikin risala ta Tulu'us Surayya bi izhari ma kana khafiya, har kwana 3 na sadakan da kuma kwana 7 da ake yi ma, ya dawo da dalilansu. Mu girmama fahimtar malamai, a girmama fahimta wayannan mujtahidai ne. Amma me yasa ga wayannan ba amfani aka kawo ba? Su da aka yanzu naji na yi sadakan 3, na yi sadakan 7, sai ka ce mun dan bid'a. To shi wanda ya rubuta littafin ya koyar da ni, shi kuma dan me? Naje na zauna na yi hailala 70,000 na aikawa mamaci, kace mun dan bid'a. Shi da ya bani umarni Ibnu Taymiyyah, shi kuma me? Nayi rubutu a cikin allo na sha, kace mun bid'a. Shi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal din da ake kiransa da Imamu Ahli Sunna, to shi me zai zama? Ni aka yi mun rubutu a cikin takarda, na yi shi a matsayin laya, na sa shi jikina, kace mun shirka. To shi Ibnu Hanbal da ya sa shi, shi kuma me zai zama? Kusan irin fatawan da kuke yi, in ƙarancin karatun ne ya kamata ku sani. Akwai dubunnansu a gurinmu, dubunnansu. Kuma kun ce sai littattafan kuma a cikin littattafan ku kawai za mu kawo muku, a cikin littattafan ku, a cikin makarantar ku kawai, saboda ba ku yarda da sauran malaman ba. Wayannan abubuwan muna gaya muku ne wai ba dan ba su da kyau ba ne, ba dan bid'a ba ne. A ku kuka maida su ba su da kyau, ku kuka maida su bid'a. Amma su wayanda kuke takaman su ne shugabannin Ahlus Sunna, su ne masu yin abubuwan da na dawo da su suna da yawa, suna da yawan gaske. Kuma wallahi daga cikinsu akwai waɗanda suke magana kai tsaye da Allah. Yana ɗawafi Allah ya masa magana. Ina da shi, muna da su, mun san su, kuma a cikin makarantanku fi sabilillah. Mutum fa ya je yayi ɗawafi, Ya roƙi Allah wani addu'a, Allah ya masa magana, ya ce addu'an nan ka gyara shi, ya gyara. Wai a makarantar Ibn Taymiyyah, fi sabilillahi. Kuma gashi nan yanzu nan zan karanta maka, saboda ƙarancin lokaci ba zan karanta maka su ba. Zan ajiye shi ne zuwa ga 'yan uwa da za su yi da'awa, saboda wani lokaci in kun ce batun Salatul Fati da sauransu, sai a cire muku su, a haɗa tsakanin biyu, a yi muƙarana, a san me yake tafiya, saboda ba ilimi ba ne kuke so. Wayannan abubuwan nan su suna rubuta shi ne a matsayin istishhadi ne da mutaba'a, ba a matsayin umda ake rubuta su ba, don a nuna girman waɗansu mutane ne, an gane? Amma su suka maida kamar a hakan ake so a nuna hukunce-hukunce na musulunci. Ba haka ba ne. Yanzu ka san Ibnu Taymiyyan baya shawartan komai, duk lokacin da wani abu ya masa duhu, daga kai tsaye daga khazinan Allah yake ɗaukowa. A cikin littattafanku, mashhuran littattafanku kuke karanta, muke karanta su. Shin ka san Ibnu Taymiyya? Ka san Ibnu Taymiyya akwai muhadasa ta sirriya tsakaninsa da Allah? Shin ka san a cikin malamanku akwai wa'anda har ma Allah ya yi masa magana, ya ji kunyan Allah ya hana shi, Allah ya hana shi ya ji maganan Allah, ya ji kunyan Allah, ya ki ya maimaita wannan addu'an har ƙarshen rayuwarsa? Kun san shi? Amma a lokacin da Sayyidina Abubakar in yayi masa wani abu duhu, sai ya tara sahabbai. Sayyidina Umar in yayi masa duhu, ya tara sahabbai. Sayyidina Usman in yayi masa duhu, ya tara sahabbai. Sayyidina Ali in yayi masa duhu, ya tara sahabbai. Sai sun tara, sun samu mazaunin mas'alar kafin su yanke hukunci. Ibn Taymiyyah ba haka yake ba. Har Imamu Malik yake cewa: adraktu ahla hadha albaladi wa ma indahum ilmun ghayru alkitabi was sunnah, fa idha nazalat bihim nazila jama'a al-amiru man hadara min al-ulama, fama ittafaqu alayhi amdah. Al-imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari yake ce mana: kanat al-a'immatu yastashiruna al-umana min ahli al-ilmi fi al-umuri al-mubaha ليأخذوا بأسهلها، فإذا وضح الكتاب أو السنة لم يتعدوه إلى غيره اقتداء بسيد الأنام. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Ka duba cikin I'lamul Muwaqqi'in me ya ce: shahidtu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah idza a'yathu al-masail wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfar wal istighathati billahi wal laja'i ilayhi wastinzal as-sawab min indillahi wal istiftah min khaza'in rahmatillah. Sai ya ce madadi sai daga nan zai zo masa. Fa qallama yalbathu al-madadu al-ilahiyyu an yatataba alaihi maddan wa tazdalifu al-futuhatu al-ilahiyyatu, har ya marasa da wanne zai yi. Yana ƙarfafa wannan maganan Ibnu Qayyim, yana cewa: wala raiba anna man wuffiqa hadha al-iftiqar ilman wa halan wa sara qalbuhu fi mayadinihi bi haqiqatin wa qasdin فقد أعطي حظه من التوفيق، ومن حرمه فقد منع الطريق والرفيق. فمتى أعين مع هذا الافتقار ببذل الجهد في درك الحق فقد سلك به الصراط المستقيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Haka suke cewa falalan Allah ne da Abubakar bai samu ba, Umar bai samu ba, Usmanu bai samu ba, duk da haka mun yi shiru, amma ba za a bar mu ba. Ku kuna da shi, ba za mu dan ba a yi magana ba kenan. Eh, duk kuma suna cikin littattafanku. Shi yasa nake so na san ma menene bid'a su a gurin su. Shi menene bid'a? Wallahi babu dan izalan da zai yi mun ta'arifin bid'a, babu dan izala. Yayya gani ya kuma san su wane in bid'ar. Yayi mun ta'arifin bid'a kawai, ta'arifin menene bid'a, albid'a kaza kaza kaza. Tarifin za mu rubuta shi, in yayi tarifin tukunna za mu nemo yan bid'ar a cikin makarantar su ke. Shi da kansa zai yi wa malamansa hukunci. Haka ake addini don Allah, fi sabilillah. Ku girmama fahimtar malamai, ku san abin da kuke yi. Kafin mu rufe, akwai wani da ya tambaya da kace ko tambaya ne akan salati da ma'aiki ya koyar, haka ne ko? Hakika wannan tambayan nasa yana da kyau. Wai cewa yayi, tunda ka koyar mana sallah, kace a yi shi yadda ma'aiki yayi, to salati fa? Wannan magana yana da kyau wallahi gaskiya.
Ya amfanar da ni ƙwarai da gaske. Sabida me? Sabida ya san matsayin hukunci guda biyu. Ba zan tsawaita masa bayani ba. Iya dai bayanin da zan yi masa a taƙaice shine salati mafi girma, mafi daraja da wanda ake nufi da ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman tatabukan. A gani abin da ake nufi da wannan salatin shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Mafi daraja, mafi girma, mafi falala, mafi isa, mafi koman salati, wannan ita ce. Amma hakan zai hana ai wata salati? Shine magana fa. Kamar yadda ma'aikin istighfarin sa sananne ne: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, a'udhu bika laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haka kuma rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Haka kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Istighfarin sa sananne ne, amma kamar yadda Ibnu Taymiyyah shi ma ya dawo da wani istighfari, haka ne. Ba ce wannan ba shi da kyau ba ko? Haka salatin ma yake. Kar ka kai abin wani abu ne mai nauyi, a ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin zama a gaban malamai su suke sa ku ai wa ire-iren tambayoyin nan. Yanzu in na ce in ba salatin Ibrahimiyya da aka sani da wannan lafazin ba, babu wani salati. Yanzu na ce Muhammadun Rasulullah, me zaka ce? Wannan Ibrahimiyya ce? To a wani matsayi yake wannan a gurinka? Salati ne ko ba salati? Kana yi wasa da addini fi sabilillah. Salati ne ko ba salati? Da ka iya kawo hadisi ɗaya da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam? Eh, za ka iya kawo? To shi wannan salati ne ko ba salati ba? A tambaya ce kawai. Salatin nan in salati ne, annabi ya koyar? Ba annabi ba ne ya koyar, amma ba a ce kuma ba salati. Ƙarancin ilimi ne. Abin ne fa suka samo shi ta hanyar jahilci da kuma ƙiyayya. A ajiye wannan ɓangaren, a nemi ilimi a ikhlasi da insafi, sai ka ga hasken ilimi ya haskaka zuciyarka. Ba don ƙin wannan ba, ba don son wannan ba. Mai yiwuwa shi mai faɗin hakan, amma dai zanni ne. Mai yiwuwa don ƙin Salatul Fati ya faɗi hakan ko? To ba Salatul Fati ba ma, sauran ma salatin gaba ɗaya, har da sallallahu alaihi wasallam shi ma ba salati ba ne. To ba a haka. Yanzu duk littattafan musuluncin nan da kake gani, da salati Ibrahimiya ke farawa. In sun so su yi salati, sai su ce wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin kaza kaza kaza. Wani ma yayi wani salatin sa daban, wannan ma yayi wani salatin sa daban. Babu wani malamin da ya ce wa'annan ba salatai ba ne ba. Sai yau kai zaka faɗa? Amma ban san manufarka ba. Ne dai abin da nake gaya maka shine salati da ma'aiki ya koyar shine salatin Ibrahimiyya wanda aka sani, kuma shi nake gaya maka ka yi shi. In kana da wani ƙarin sai kuma ka ƙara, ba dole ba ne sauran. Wannan ɗin ma lafazin ba dole ba ne. Ka shigo cikin Mukhtasar Khalil, ya ce wa hal lafdhu tashahhudi was salati ala nabi sunnatun aw fadila? Lafazin mafa sunna ce ko falala ne? Akan wannan malamai suka yi tsabani. Saboda me? Saboda lafazin salati Ibrahimiyya sun yawaita, sun zama suna da yawa, kuma yawanci sun inganta. Ba san wanne ya fito daga ma'aiki ba, amma akwai waɗanda suka inganta. Kowanne za ka iya ka ɗauka a cikinsu, za ka iya yi, kuma zai zauna a mazaunin Ibrahimiyya, babu matsala. To ka gani matsayin yadda ya kamata, yadda tambayan ka yi zo ya kamata a baka amsar ka shine ka yi salatin Ibrahimiyya, tunda shi ka fi nutsuwa da shi, shi ka fi nutsuwa da shi. Haka kuma musulmai gaba ɗaya sun fi nutsuwa da shi. Wayanda suka ƙara ba su ƙi Ibrahimiyyan ba fa, an gane? Wayanda suka ƙara da wani salatin ba su ƙi Ibrahimiyyan ba. Ibrahimiyyan suka ajiye asalin, sai kuma suka koma ga sauran salatai. Kamar Ahmad ibn Hanbal bai ƙi raka 13n da ma'aiki yake a cikin dare ba. Bayan ya yi 13n ne tukunna fa, shi kuma ya ƙara na kansa 300.
Duk daren Allah sai ya raka 300 uku. Kuma ma'aiki bai yi ba, amma bai ƙi na ma'aikin ba. An gane? Shi ma nasin ƙara saboda ya ga yana da ikon yi. Alaikum min al'amali ma tutiqun. In bai saba wa addinin musulunci ba, koyarwar musulunci ba, an baka damar yin. Ha, labbaik Allahumma labbaik, ma'aiki ya koyar da su talbiya. A cikin Sahih Imam Muslim, Abdullahi ibn Umar shi fa yake faɗa cewa ma'aiki dai abin da ya koyar mana lokacin da muke so mu yi hajji ko umra, mu ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yace hadhihi talbiyatu rasulillah allati allamana iyyaha. Wannan ita ce talbiyar da ma'aiki ya koyar mana. Amma sai kuma ya ce wa zidtu ana, ni kuma na ƙaratawa, labbaik Allahumma labbaik wa sa'adaika wal khairu bi yadayka labbaik. Kaga ni wannan ƙarin sa ne shi mai ƙara, ya ce kuma ni ne na ƙara. Aiki ne na alkhairi. Al-Imam Shafi'i a cikin Sunan Tirmidhi da ya zo da wannan magana ya ce wala basa bi ziyadati shay'in min ta'zimillahi ala ma ulim, aw ala ma ulim. Babu laifi ka ƙara wani aikin alkhairi akan abin da aka sani. Falau iktasara ala al-lafz al-ma'hud lakana hasanan, lakana afdal, ya ce. Amma in ka tsaya a inda ma'aiki ya koyar, to shi yafi falala. In ka ƙara, wannan ma ba shi da laifi. Haka fahimtar malamai suke. Ahmad ibn Hanbal shi ma yana da maganganu ire-ire hakan nan, suna nan da yawa. Don haka koyarwar da su wa'annan suke yi ba koyarwa ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba, amma ta ire-iren koyarwar nan ne aka samu matsala a tsakanin musulmai na rashin haɗa kai da sauransu da ake ganin gaba ɗaya, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Yanzu bari in faɗa muku wani abu guda. Yanzu ka tambaye ni me yasa nake faɗa maganganu mara daɗi akan Ibnu Taymiyyah, ba ni da hujja. Me yasa na ce ba ni da hujja? Saboda shi bai ma san ƴan izalan ba. Haka ne? Wallahi Ibnu Taymiyyah bai san ƴan izalan ba. Kuma a lahira ya ce mun, "Ka zage ni." Na ce, "Yaushe na zage ka?" In ya dawo min da maganganun da na faɗa. In na ce masa, "To kai ka koyar da ƴan izala kaza suka zagi malamanmu." In ya ce mun ni ban san su ba, ina da hujja? Ba ni da hujja. Don haka abin da ya kai intaha muka wuce gona da iri, amma ire-iren mutanen nan su ba abin da ya shafe su da abin da ƴan izala suke yi in an duba al'amura. Amma saboda su suka ce sai su ne, ka gani, ta hanyar su muke so mu koyar da su. Shi yasa ya kamata mu rinka sanin irin kalmomi da muke faɗa, musamman game da su waɗanda suka riga mu. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Amma in muna so mu zazzafa, mu yi zafi cikin al'amarin, mu tsaya akan ƴan izala, mu koyar musu karatun ta hanyar makarantar. Amma waɗannan ya kamata su tsira daga abubuwan da muke faɗa musu, saboda Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama, kamar yadda zai tambaye su su ma akan ayyukan da suka yi. Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya, za mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Yauwa, za mu koma ga karatunmu na Mukhtasar Khalil, insha Allah, makon gaba. Ba za mu, mako ɗaya dai za mu yi bayanan nan, mako na biyu, insha Allah, za mu yi karatun Mukhtasar Khalil. Amma makon da yake muka sa gaba, insha Allah, za mu fara Mukhtasar Khalil ɗin. In mun yi shi makon, insha Allah, na biyu ɗin shine za mu yi wannan karatun, saboda yawancin mutane suna kukan ba wannan karatun da aka san shi ana yi gaskiya, kuma shine karatun, kuma shine karatun da zai amfane mu duniyar mu da addinin mu da lahirar mu gaba ɗaya, kuma shi yafi dace mu ba da himma akai. Ire-iren waɗannan abubuwan warware matsaloli ne, kuma wayar da kan waɗansu mutane ne. Bai cancanci a ɓata lokacinmu akan ire-iren waɗannan matsalolin ba. Za mu iya mu samu yara, za mu sanar musu ko a gida, don su fito Su faɗakar da duniya da ire-iren matsalolin nan, ko da dai wa'yansu ba za su iya su iska guraren da suke ba, insha Allah za mu fitar musu, za mu ba su, saboda don su zama makari ga waliyan Allah da kuma salihai da bayin Allah da ake zagin su ba akan haƙƙi ba, kuma da sunan wai kira zuwa ga addini. Kaga ire-iren mutanen nan muke so mu datsa musu biriki, su san inda suke kuma su koyi hankali. Don wannan ne muke ire-iren bayanan nan, ba don muna bukatan su ba, 'yan uwa, ba don muna bukatan su ba, saboda mu amfani ne ma muke samu da ire-iren bayanan nan. Amma su da suka maida su wa'yansu abubuwa, muka nuna musu eh, hakan ne, kuma ba su isa su ƙwace su ba. An gane? To 'yan uwa, don Allah hattara, a san yadda dai za a yi bayanan, babu zagin bayin Allah da ba su ci ba, ba su sha ba. Mu daina haka ɗin dai, amma mu koya musu hankali ta hanyansu. Ta hanyansu ya kamata mu koya musu hankali. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Allah ya tabbatar da lafiya da zaman lafiya a ƙasanmu, ya kuma saukar da dukkan alkhairi da baraka da kuma kyauta a ƙasanmu, ya kuma nuna mana hanyar gaskiya, ya arzuta mu da binsa, ƙarya kuma ƙarya ya arzuta mu gujewarsa, ya kuma shiryar mu zuwa hanyar neman ilimi da ikhlasi kuma da yin aiki da shi. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi da wannan niyyan. Allah ya amsa mana addu'a. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim,